أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a masu saurare mu, sirrin da muka zo maku da shi a yau shine sirrin biyan buƙata a cikin gaggawa. In Allah ya so ya yarda. Idan ya kasance kana da buƙata a wajen Allah a cikin gaggawa, idan ka yi amfani da wannan sirrin, kafin a yi sati ɗaya, insha Allah buƙatar ka zai biya. In Allah ya so ya yarda. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Suratul Fatiha, wato Fatihatul Kitab kenan. Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab, ana rubuta kafa 41. Idan aka yi maka rubutu ko ka yi rubutu da kanka kafa 41, sai wannan kafar 41 na farko na sha kenan. Sai a ƙara rubuta wani Fatiha kafa 41, wato 41. Idan aka ƙara rubuta wani Fatiha kafa 41, wannan da daddare za ka yi amfani da shi. Wannan Fatiha na farko wanda aka fara rubuta 41, za ka wanke ka sha. Bayan in ka sha wannan Fatiha kafa 41 na biyu wanda aka rubuta, sai ka wanke, kar ka bar ruwan ya yawa, da ruwa kaɗan ake wanke shi, ruwan da zai ishe ka ka shafe jikinka. Idan aka yi maka wannan rubutun da daddare, da daddare kafin ka, in dare ya yi dai, kamar misali wajen ƙarfe 10 haka, na'am, sai ka zuba lalle a cikin wannan rubutun. Idan ka zuba lalle a ciki, sai ka je wajen da yake da tsarki, ba yin shi a bayi. Ka je wajen da yake da tsarki, sai ka tuɓe jikinka. Idan ka tuɓe kayanka, sai ka shafe wannan jikinka, sai ka shafe jikinka da wannan rubutun da aka zuba lallin nan, ka shafe, ka tabbatar ya ratsa ko'ina a jikinka. In dai ka gama, sai ka ɗan bar wannan ruwan ya ɗan bushe a jikinka, sai ka sa kayanka mai kyau. Idan ka sa kayanka mai kyau, sai ka je ka zauna, sai ka yi addu'a, ka yi roƙon Allah duk abin da kake buƙata. Ka je ka yi roƙon Allah duk abin da kake buƙata, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan aikin ana yin shi ne kwana 3. Idan ka yi yau, za ka yi gobe, za ka yi jibi. In Allah ya so ya yarda, duk abin da ka roƙa kafin a yi sati ɗaya, Allah Ubangiji zai biya maka bukatarka da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. In dai kana da buƙata, ka ɗauka wannan sirrin ka aikata, Allah zai biya maka bukatarka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da yardan Allah, Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe kuma a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mai dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya sa mana istijaba a cikin harkokinmu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi da baki ɗaya.
Dan girma Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.